Yaɗa ilimin addini kuma yana cikin sadakatul jariya, yana kwaɗaitar da mu mu yaɗa sunnar Manzon Allah, mu riƙa karantar da addinin musulunci, saboda ko da mun mutu ladar za ta isa gare mu. To abin da yasa kuma ya kawo wannan, saboda ka gane shi yaɗa sunna ko yaɗa ilimi ba sai ka karantar ba, akwai hanyoyi da yawa. Kamar misali a wancan darasi, darasin 35, mun ƙirga wasu hanyoyi waɗanda shi da kansa manzon Allah ya bayyana su, shi da kansa annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda uku sun yi rassa. Saboda haka daga ciki, musamman a zamaninmu na yanzu, ina sha'awar mutumin da zai buɗe gidan talabishin ana saka wa'azi. Kullum na gani nakan yi sha'awar ina ma ina da dukiya sai na yi. Domin a duniya a yau in kana neman kafa na yaɗa da'awa, to wallahi talabishin yana cikinsu. Don duk gidajenmu da son ka da ƙinka ana kallo. To cikin ikon Allah yanzu mutane sun gane fina-finai ba shi da amfani. Saboda haka yasa waɗannan kafafe su Almanara, Sunna TV da sauransu, su ake buƙata a gyara gidajenmu. Kuma da'awar da aka yada ta wannan kafan, wallahi ina iya ce maka ba a yada irin ta ba tsawon shekaru. Saboda shi TV zai isa ko ina a duniya, amma sautin malami ya tsaya a garinsu. Saboda haka mutum ya ɗauki nauyin wa'azi a sa a waɗannan kafafe, haka nan FM da ake buɗewa irin na sunna ana ta karantar da addinin Allah, waɗannan abubuwa sadaqatul jariya ne. Kaga shine sa annabi ya ce ilmin yuntafa'u bihi, ka ba da gudunmawar wani ilimi da ake amfana da shi. Yanzu nan littafi muke karantawa, wani ya je ya ji don littafai irin wannan ya kawo ya zuba ana karantawa, yana gida ana zuwa mishi lada, yana gida ko da bai zo masallacin ba lada yake samu. Hanyoyin lada suna da yawa. Ka sai kyamara, masu rikodin ɗin nan a taimaka musu, ya zamanto ana samun studio na ƙwarai na yada musulunci. Duk waɗannan hanyoyi ne waɗanda suke taimakawa mutum ya riƙa samun lada a bayan mutuwarsa. Allah ka samu iya.